Masha Allah, masu sauraro, yau ma ga mu a wannan ɓangare na tattauna da ita wannan baiwar Allah wanda ta zo ta ba da labarin ta, labari mai tsuma zuciyar. Kuma mun ji yadda take tafiya ɗaya bayan ɗaya, duk da dai wato labari ne, labarin shi waɗannan 'yan ta'adda labari ne kusan mai faɗi. Kowanne sai dai abin da ya gani. Domin dai abin da ka gani shine za ka iya zuwa ka ba da labari. Muna ta jin labarurruka daban-daban a wannan ɓangare. Amma dai ita wannan ita ma tana cikin jiyau, ko in ce ganau ba jiyau ba. Domin dai mun ji yadda ta ce a lokacin da jami'an tsaro suka zo, kusan kowane yanki aka ajiye jami'an tsaro ɗari-ɗari. Ta ce a wannan lokacin tabbas fa an samar da zaman lafiya. Kuma duk inda ka ga wato ɗan ta'adda sai ma ka tausaya masa, saboda yadda ya haɗu da rashin abinci da rashin ruwa, duk sun rame. To illar dai da matsalar, ta ce lokacin da damuna ta yi kusan aka yi shuke-shuke, sai ya zama a wannan lokaci ana iya cimma jami'an tsaron ba tare da sun gani ba. Ta ce a nan ne al'amarin ya taɓarɓare. To lamarin da ya ci gaba da faruwa musamman lokacin da kaka ta yi. Ta ce sai ya kasance sai ka je ka ci amfanin gonarka, kuna tafiya sai ku haɗu da 'yan ta'adda su ƙwace maka. Ta ce daga bisani shi wancan wanda ya zo da fuska biyu na cewar zai tsare musu wannan gari, sai ya ba su shawarar ya kamata su ɗauki masu gadi. Wanda kuma in ba ku manta ba dai shi maganar masu gadi ɗin nan tun a wanda ya zo ya ba mu labari, wani matashi ya gaya mana cewar sukan zo da wannan fuskar na cewar za su tsare maka domin ka biya su. Ya ce daga bisani kuma idan suka yi maka tsaron, a ƙarshe su za su zo su kwashe. Ta ce ta haɗu da wani yaro mai tsaurin ido. Ta ce a lokacin da suke aiki duk gonan da ta je to ranar fa tsaro a nan yake. Wanda ta ce kuma wannan yaron dai ko bata haife shi ba a matsayin ƙaninta yake. Kuma muka tsaya a nan a shirin da ya gabata, wato shiri na uku kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na huɗu. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. So baiwar Allah, barkanki da wannan lokaci, barkanki da safiya.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya sanyi?
Lafiya lau, alhamdulillah. Sanyi ai ba a yi.
Ya jama'a?
Ba a sanyi yanzu. Mun tsaya ne a gurin da kika ce kin haɗu da wani mara kunyan yaro mai tsaurin ido wanda ga ki ya san ba sa'arsa ba ce.
Ai kwa dai.
Amma kuma ranar ma inda kike ma nan tsaro yake.
Ai kwa dai, ai wannan lokacin ya sa ni a gaba.
To.
Akwai lokacin da ya taɓa tsare ni. Allah ya sa da ɗan yaro za mu je wata gona, an tafi an banni.
Daga ke sai yaron.
Dama har na koma gida.
Da kika ga sun tafi.
Sai wasu suka fito suka ce to in zo mu je mana, he muka tafi. Sai da muka je suka bi hanyar su suka ce sunan za su tsaya.
To.
Sai na ce to ko in biyo ku, sai suka ce a'a, ai mutane sun yi yawa.
A inda za su je kenan.
Muna tsaye da ɗan yaron ƙanwata sai gashi.
Ina ga ya je ya dudduba ne a sauran gonakin bai ganki ba, watakila ya biyo sawu.
Sai ya zo da mashin babu kowa, to inda Allah ya taimake ni.
Daga ke sai yaro.
Ka san mutum ko in dai kana da ɗan rufin asiri ko za ka je gona je wayo. Dole sai Dole sai ka kira su ka ba su kuɗi sun jagorance ka an tafi.
Irin gewaya da ake zuwa. Ka je gewaya ɗin ma.
Amma bayan da za a yi ka je kai kaɗai.
In dai da ɗan rufin asirinka.
In dai da ɗan rufin asirinka, to bayan da za a yi ka je kai kaɗai, sai ka kira wani ya jagorance ka kun tafi kun dawo sannan ka sallame shi.
To.
To Allah ya sa wani alhaji ya jagoranta zai tafi da shi, sai ya ce min hau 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 hau.
A lokacin yana escort ɗin wani alhaji.
Daga ni sai yaro, eh. Sai na ce gaskiya hau mana da irin tsawon.
Shi alhajin na biye da shi.
Shi alhajin yana biye da shi, sai na hau da ni da yaron.
Kuka hau babur ɗinsa.
Muka hau babur, sai da muka tafi sai ya ce min da nake ta bin kanki, nake ta bin kanki, kina min walakanci, in na ce zan ɗauke ki duk yankin nan akwai wanda ya isa? Na ce ba shi.
Kika ce masa. Subhanallah. Babu wanda zai iya hana.
Na ce ba wanda ya isa ya hana ka ka ɗauke ni gaskiya. Sai ya ce to wai da yake jira, ya ce dutsen nan na kafin a shiga garinmu da yake biyu ne.
In za a shiga akwai ɗaya, in za a aka wuce can akwai ɗaya. Wai wannan dutsen na bakin garin mu, ashe da ake cewa yana zuwa ya tsare ga masu shigowa baƙi waɗanda suke zuwa su yi gari illa, ashe ba tsaro yake yi ba, ni yake jira.
Ya ce miki?
Ya ce min to ya tsaya jiya ya daɗe yana jira na saboda ni walaƙantatta ce na ƙi zuwa.
Ya ce miki? Ke kuma a jiyan a lokacin baki fita aikin bakila?
Ba aiki ba, da daddare da yake mukan gangaro mu zo siyan abu kayayyaki.
A maƙota?
Eh, maƙota.
Dutse ne a gurin ku sai kun tsallaka.
Ya ce wai ya hange ni gashi nan na zo, da na ga hasken fitila na koma. To me nake nufi? Na ce ban nufin komai wallahi.
Kika saduda. Subhanallah.
To yau yana nan zai tsaya jira na.
A gurin?
Kan in fito ɗin.
Ya ce miki?
Ana cikin haka sai ga wasu mata su ma za su je aiki, ban san su ba. Sai na ce kaga waɗanda za mu tare da sunan aje ni a nan.
Ya ce kika ce masa?
Sai ya tsaya ya aje ni wurin waɗannan matan da ni da yaro.
Da ke da yaro?
Sai matan ma ba 'yan ƙauyenmu ba ne, kawai sai na bi su. Na je na Na je na zauna a inuwa har suka gama aiki.
Kika shiga ayarinsu? Suna aiki.
Sannan kuma da za mu tashi muka dawo gida tare. Tun daga lokacin sai na fara tunani ya zan yi, ya zan yi.
Kuma a lokacin ai ya ce zuwa dare inda yake in bai ganki ba to da matsala.
Eh, to haka ya ce gaskiya da matsala in dai bai ganni ba. Maza maza yana jira na yanda ka san shi ya aje ni fa.
Ya halicce ki dai.
Maza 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 ina jiran ki, maza maza kake sake baki zo wurin nan ba, ina jiran ki akan dutsen nan.
To shi wai me yake zama yin a dutsen ne?
Kuma kaga dutsen kamar haka farkon dutsen yake daga ɗan ciki inda yake shiga ya zauna akwai wata da'a ta rukuni ta tsawo ta rufe wurin ruf.
Ciki yake shiga ya zauna?
Ciki yake shiga ya zauna, sai kaga ɗan mashin a nan.
A bakin hanya?
A bakin hanya. Maza maza ina jiran ki, maza maza tun da wuri zan zo wurin nan ina jiran ki. To dan dai lokacin inda Allah ya cece ni bai san gidanmu ba gaskiya.
Bai taɓa shigowa cikin ƙauyen ku ba?
Bai dai san gidanmu ba, ai ƙauyenmu na ce maka sai ƙarfe 1 fa ta yi suna nan.
To, amma gidanku ne bai sani ba.
Lokacin da suka ce za su ceci gari ba, sai ƙarfe 1 ta yi suna nan cikin garin har ƙarfe 2.
To amma shi a lokacin kin san sunansa?
Suna nan cikin garin.
Wannan mara kunyan yaron?
Eh, sunan shi Auta.
Auta. Masoyi ya ga Subhanallah. To amma ke ya kika yi bayan yamma ta yi?
Bayan yamma ta yi sai na fara sake-sake, na fara sake-sake. A'a. Me zai faru, me zai faru, ni ya zan yi, ya zan yi, sai na fara sake-sake, sai na fara sake-sake. Sai na kira shi yayana, na ce mai kaji kaji abin da ke faruwa kaji. Yayana sai ya ce min to ko ki ɗan cira ki je ki kwana 2 ki dawo.
Ki bar garin kenan.
Ki ɗan bar garin in aka kwana 2 kamar ya manta. Sai ki dawo. Ya ce to gashi kuma ana ta aiki.
Aikin kaka.
Ana ta aikin kaka kuma yanzu in kika tafi, na ce dole in dai tafiya ita tafi zama alheri. Kaga yau ɗin nan ya ce ko me nake yi, ko me nake yi, ko me nake yi in je in same shi.
Da yamma.
Da daddare. Na ce to ni ya zan yi? Kuma ni wallahi in dai sai na je na same shi sai dai ya kashe ni. Allah ba inda za ni.
Kika ce?
Na ce wallahi ba inda za ni sai dai ya kashe ni. Sai ya ce min ki kwantar da hankalinki. Allah ma ba zai bari ba. Sai na ce to shikenan, na kwanta haka dai ɗau, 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 Ban je ba.
Baki je ɗin ba?
Na kwanta. Ɗaɗɗaɗ. Ko ina waje da na ji mashin sai in dawo gida da gudu. Ban je ba kuma gona bata ƙara zuwa to a batun da
To ya kika yi barin garin kika yi?
Na tafi Katsina.
A washe gari?
A washe gari. Na je na kwana yau, na kwana gobe, na kwana jibi, ne kwana 4 kuma har yau na ƙara dawowa.
Kika koma?
Da na ƙara komawa to sai abin ya lafa daga nan.
Wataƙila a lokacin ya neme ki bai ganki ba.
Bai ganni ba. Shikenan sai abin ya lafa. Sai kuma dama yayana wanda yake cewa Allah ma ba zai bari ba ya ce ki bari mun san ta inda za mu ɓullo mu abin, za mu yi ma wannan kacallan nasu magana. Yi mai magana abin da yake yi ya bari haka ba daidai ba ne.
Shi wannan wanda ya zo da kare garinku.
Eh, to shi ya mishi magana bai mishi magana ba ya suka yi, ya suka yi ban sani ba.
Ke ba ma ki bi ta nan ba.
Shi dai bai ƙara tare ni da wannan.
Amma kin ci gaba da zuwa gonan kuma bayan nan?
A'a, gaskiya na bari.
To amma kuma yana samu a wajen aikin kaka ɗin.
To ya zan yi tun da ni dama in dai hayaniya ce za ta dame ni ta yara ko wani abu, gaskiya ban da ita, ban sa kaina. Abin da duk na san zai dame ni gaskiya ba na yi. Saboda ai ka ga yara su za su saka a matsala kai ta fama. To ba ni da yara.
Yaro guda ɗaya ne kuma yana wani garin
kuma ya girma yana can. Kawai sai na ma bar zuwa gonar san san san, bani zuwa. Mutane suka
Amma kuma sun ci gaba da tsare mutane ɗin, ma'ana ka ɗauke su su tsare gonanka?
Ka ɗauke suna ko tsarewa.
To ba kya tunanin ko da kin ce kin bar zuwa ke?
Na bar zuwa. Kuma in su za a yi musu aiki, su suke zuwa su ɗauki mutane su je da kansu, su je su tsare su, su yi musu aiki.
Su ma aikinsu mutanen gari suke musu.
Su gonakin su ko ma ba a tsare ba, wanda ya isa ya taɓa musu kaya. Ko ba a tsare ba, ba wanda ya isa ya taɓa musu kaya. Akwai wani kacalla da ya taɓa zuwa ya ce a mai aiki gobe.
Aikin gona.
Ana ce mai Dogo Sule.
Dogowa?
Dogo Sule.
Dogo Sule.
Kai. Ya ce a je a yi mai aiki, na ce billahi lazi na ba zuwa.
A'a, aikin wani irin aiki ne?
Waken suya. Mata.
Cin waken suya.
Aka yi a masallaci.
Aka yi shela.
Aka ce mata, Dogo Sule ya zo ya ce a taimaka a je a mai daka, na ce billahi lazi na ba zuwa.
Kin bar zuwa. To amma ba za a ce taurin kai.
Ba za ta zo ba wallahi, ba inda za ni.
Kuma mutanen gari su duk sun ɗau ɗamaran zuwa.
Sai ya ce in ba za a je ba zai turo yara.
In ba za a zo ba.
Kacallan.
In ba za a je ba zai turo yara su zo garin nan.
Turo yaran shi su zo su samu mishi 'yan aiki.
To.
Sai mai garinmu ya ce a'a, a yi haƙuri, za a samu masu zuwa. Sai aka kikira mu masu zuwa aikin wake, aka ce mu zo mu je aikin wake. To sai Allah ya taimake ni, sannan ɗan ƙafa wancan babban ɗan yatsa yana ta ruwa. Yana ce kaga ƙafata ma.
Yana ciwo. Ya turo yaran?
Ma zan je ko ina ba.
Ya turo yaran ne?
Take ai wallahi ba a rufe baki ba, he muka ga gudu.
An turo yaran.
Ana ta gudu cikin gidaje, ana ta faɗawa. Ai wallahi sai ga su da bulala. Sai dai su yi tsalle su ɗebo dalbejiya. Duk wanda aka samu, ko mace ko namiji, duk wanda aka samu.
Su lallabta ma mutum. A fita aje a yi musu aiki.
Sai da suka cika masu sukan su duka suka tafi.
Suka kwashi mutane.
Suka kwashi mutane suka je aka buge wake. Wake fa ya fi buhu 100. Waken nan.
To ke baki je ba?
A ban je ba gaskiya.
To ina kika gudu?
Cikin gidanmu na shige, na shiga ɗaki.
To amma a lokacin ke ba kya tunanin daga wannan kuma a zo a farmaki?
Ai ina maganin wannan gudun na ɗage ƙafar kawai.
Tafi da ba kya iya tafiya.
Ina tafiya ta. Ina ganin wannan gudun kawai na ɗage ƙafa ne ta ɗange shi. Har na kai gida. Yaya yaya, in ji yayanmu, na ce wallahi ƙafata ma kaga ciwo take, ruwa take ta, idan ma baka ce ga ya ƙafa ba har yanzu. Sannan ka ce in je wata gona, ya kalla ya ce eh lalle lalle ƙafa ki ciwo take. Na shige ɗaki na kwanta. Su ne basu dawo ba he da 9 ta yi.
Na dare.
Sannan suka dawo.
Tun safe.
Tun safe.
To amma sun ba su lada ko?
Eh, ya ba su kuɗi gaskiya. Kuma ya ta bi yana cewa kun dai ga kun zo aiki gona ɓarawo. Duk matar da ta yi min sata he ta riga rana faɗi. Haka ya ta ce ba.
Yake gaya masu?
Yake gaya musu.
Kun zo aiki gonan ɓarawo.
Sun zo aiki gonar ɓarawo. Ta iya ta ce wallahi haka buhu na kuɗi aka aje.
Ya ajiye buhun kuɗi.
Sai dai waɗannan in sun gama su zo su faɗi abin da aka yi a ba. Sai dai waɗannan in sun gama.
Ya biya kowa ladansa.
Ya biya kowa. Ta ce muna cikin aiki, muna ta aiki, ana ta bugun wake. Ta ce he ga wata tawaga sun zo, ba abin da suke sai halbi, dandanan wuri ya rikice. Suka ce ya za a ka tallaka maka ana maka aiki ba halbi, ai aiki bai.
Su kuma aikinsu kenan.
Ta ce halbi ko ina, halbi ko ina halbi, sai da ya tashi yayi kamar mahaukaci ya ta faɗa sannan aka bari. Sai ga su sun dawo, ba su dawo ba sai yamma.
Suka dawo wajen 9.
Sai 9 na dare duk da fitilu suka dawo gida. Ai da gari ya waye ba yadda za a aje wata gona saboda ƙafafu nan duk sun kumbura tsananin nisa. Ai mu gaskiya ana gasa mu gaskiya.
Eh to amma ai daga nan watakila kuma ai an samu zaman lafiya ko?
Kai.
Hajjaju. Abin ne na ga yana baki dariya ko?
A wani abu in na tuna shi dole in yi dariya. Kaga wani ɗan tsakani da aka yi lokacin nan da suka ce sun kashe kai ƙaton banza aljanna.
A ba mu gane ba.
Sun daga nan ba su ƙara kai ƙaton banza aljanna sai mutum ya gama ɓannar shi su zo su kashe shi zama ɗaya je ya samu rahama.
To ma'ana mutum ya je ya gama ɗibo saɓansa su kuma sun zo sun kashe shi, kin ga abin sai su ce alhakin kashe shi yana wuyan.
Shi ya koma kansu.
Don haka sun daina.
Sun daina.
To me za su yi? An zauna lafiya kenan.
Ada sun shigo, kaga wannan bulalar? To a akwai abin duka. Kawai sai dai kaga ko daga kan mashin an yi tsalle an ɗebo dalbejiya.
To zana kuma aka koma.
Sai zana.
Ba harbi da bindiga.
Sai zana. Lokacin maƙotan garinmu ga garin can muna hange su kuma.
Kusa da ku.
Eh, aka samu ƙarewar kwana ta tsofaffi biyu. Wannan uwar shi Allah ya mata rasuwa kamar jiya da daddare. Ba a kai ta ba. Wannan kuma inna shi Allah ya mata rasuwa da asuba. To duk makabarta ɗaya ne. Sai aka wanke su aka je aka aje su. To dama ashe sun zo daren jiya, abin da ya sa ba a kai ta ba, sun zo daren jiya suka ce a ba su kuɗi 600,000. Aka haɗa 400,000 da ƙyar da daddaren. Sai wasu suka zo su biyu aka ba su. Ashe su waɗanda aka ba, ba su suka zo suka sa kuɗin ba.
To kuma?
To da gari ya waye lokacin da za a yi zana'ida, duk an fito da gawawwaki an yi zana'ida an musu sallah an ɗauka an tafi makabarta, kawai sai ga su. Suna zuwa kawai suka kama fusgo bulala darbejiya.
Suna dukan 'yan zana'ida.
Da aka tsallake aka bar gawawwaki sai 'ya'ya biyu. Wannan inna shi ce, wannan kakar shi ce.
Suka ƙi gudu su.
Suka ce su ba inda za su. Sai ɗaya ya ce, sai ɗayan ya suka shiga sai suka yi sallama. Suna ta bi kaburbura, sai ɗayan ya ce shi ya zama jan waya, ya ce haba malam, ciki fa za ka kai ma. Ya ce to ko yanzu za ka kai ni? Ya ce ai ban isa ba. Sai ya ce da ku za mu, ya ce to ku tsaya mu rufe. Ya ce ka ga nan uwata ce, nan kuma shi kakashi ce. Ya ce to mu je da ɗaya. Ya ce to duk wanda kuke so ku zaɓa. Amma A'a, a cikin dai wa'annan yaran matasa da suka ce ba inda za su.
A cikin gawawwakin? To, wa'annan da suka tsaya. To.
Sai ya ce to lallai lallai sai sun je da ɗaya. Sai ya ce to lallai lallai ban hana ka ka je da ɗaya ba ka zaɓa, amma lallai sai an ƙyale ɗaya saboda mu rufe wa'annan tsofaffin da Allah ya karɓa.
Shi wane ne mai ce musu lalle lalle sai an kyala ɗaya?
Ɗan tsohuwar ɗaya.
Eh.
Shi ya ce Sai dai ku tafi da ɗaya ku bar ɗaya a rufe waɗannan gawawwakin da kuke gani, duk tsofaffinmu ne Allah ya karɓe su.
A tafi da ɗaya a bar ɗaya.
To ya za ku ce ba a isa a rufe su ba? Ya za a yi a bar gawa haka buɗe?
Haka.
Ku yi haƙuri mu rufe su sannan. Suka ce fa ba a isa a rufe su ba. Ku yi haƙuri mu rufe su, suka ce ba a isa ba. Daga nan shi ɗayan ya ce to ni dai in babunta na yi ba yanzu, in dai ina da numfashi, in babunta na yi ba, in dai ina da numfashi wallahi sai na rufe ta. Sannan ya duka ɗebi ƙasa ɗaya ya ware da bulalan nan ya ce dakata. Kai yanzu nan wannan ramin da ka gani an haƙa shi, kai bai sa hankalinka ya tashi ba ka ce har kana da ƙarfin da zaka ɗauki bulala ka zane ni. Ji inda kake fa, cikin makabarta kake fa. Daga nan sai ya yi saranda ya shiru. To Bai yi dukan ba.
Bai yi dukan ba.
To lallai kuma haka ne. To sai akwai wani Alhaji cikin garin, sai ya dandanan dandanan sai ya rugo da gudu makabarta. Sai ya ga gashi can da gudu har ya yi setin shi kuma guduwa shigowa yake. Sai shi ɗayan ya ce kakka halbe shi, baka san abin da yake tafa da shi ba, dan Allah ka bari ka ji shigowar shi, kakka kashe shi. Sai ya taho. Da ya zo sai ya ciro kuɗi a aljihu sai ya ba shi, ya ce dan Allah ku yi haƙuri a samu a rufe wa'annan mutanen. Ya ƙirga kuɗi 300,000 ya ba shi.
To.
Sai ya ce to. Sai ɗayan ya ce da ashe kana da 300,000 haka bari ana ta shan wahala. Ya ce sai ɗayan ya ce wanga shege yanzu haka maƙotan shi wani ya yi sati bai ci abinci ba. Amma kana da 300,000 bayan da za ka yi ka taimaki wani ɗan uwanka na kusa da kai. Ai mu masu ci mun zo yanzu za mu cinye.
Ya ce. Wato yana
Eh, sai ya ce sai an jima mu ƙara dawowa mu ƙara ci. Tunda baka taimaki ɗan uwanka ba, baka taimaki na kusa da kai ba.
Su dai ba kusa da kunyan gasa ma mutum magana. A to ai ba su da kunyan gasa ma mutum magana.
Aka samu aka rurrufe gawawwaki. Mu sannan baban gidan nan ya zo muka ta fitowa kallo. Yan garin suna ta tashi, suna ta tashi, suna ta tashi. Ashe gari gari za a bi. Mu ma ana nan sai gashi. Sai aka zo kuma kusa da
Garin suna tashi kamar yaya? Suna barin gari?
Suna barin gari ba.
To me yasa suke barin garin?
To ai garin su ne aka je daren ran na da na ce maka wannan tsohuwar ta rasu. Daren ran nan haɗa ƙofofinsu haka ƙofar ɗaki. Aka yi ta ɓallewa.
Su 'yan ta'addan suke ɓallewa?
Eh, 'yan ta'addan. Kuma ka sani ran nan a daren ran nan kuma wata tawaga ta wuce. Wanda ko mu muna cikin gida da aka kira mu aka ce mu zo mu gani. Ka san Allah, mashin Mashin bai ƙirguwa, da daddare ne, amma masussukan nan ba su ƙirguwa.
To ina za su je? Ba ki sani ba.
Da tabarmi da goyayyaki, ‘ya'ya na ta kuka da tabarmi da shimfiɗu da menene.
Wanda suka wuce. To ko wasu suka ɗibo ne?
Da Menene da mene sun wuce, ‘ya'ya na ta koke-koke.
A cikin waɗanda aka wuce da su.
Wallahi mashin ya kai 200 a dararen nan. Kuma inda suka faso suke tafiya, suke tafiya, suke tafiya, babu wanda suka taɓa su. Ana kallon tafiyarsu, ana kallon tafiyarsu, har aka je aka hau wani dutse mai tsawo, ana ta kallon su. Duk ƙauyukun nan babu inda suka shiga, tafiya kawai suke. Kuma ka san tafiyar ɗan ta'adda fa ba tsoro. In ya shiga, in ya tafi ya tafi.
Kuma kin ce Kuma kin ce ba ruwansu da kunya, tsallake kunyan ma.
Komi tsawon kuya tsallake ta suke yi. Daga nan maza ma da kansu suka yi ta cewa, to saboda Allah in dai ba jirgi ya wargaza wannan tawagar ba, wani jami'in tsaro zai bi wannan tawagar don ya wargaza ta?
Suka wuce suka wuce suka bar cikin gari.
Dai ba Suka wuce suka yi ta tafiya, dama ba wannan ƙauyen suke ba, ganin su aka yi gasu can zuwa, gasu can zuwa, gasu can zuwa, yanda ka san dai motocin siyasa kamar irin an fito kamfe ɗin nan. To haka suke da masu suka suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya. Kuma kaka ce na gaban nan yana da abin nan, na gaban nan fa ya shiga tafiya kawai yake.
Shi ya san inda za a.
Ka san su akwai su da sanin hanya.
Su.
Akwai su da sanin hanya. Yanda duk kake ganin ka san hanya, wallahi sun fi ka. Akwai su da sanin hanya.
Duk inda suka bi za su je su bulle.
Kuma kaka ce wai suna shakkar tafiya. Kuma tafiyansu ba su fayi haka, wannan na jikin wannan, wannan na jikin wannan, a'a. Kaga kamar yanzu nan za su fita, to kamar kwatancin mashin uku ne nan. Ɗaya na nan, ɗaya na tsakiya, ɗaya na can gaba.
Ba sa yi gab da gab.
su haɗuwa Ba sa haɗuwa gab da gab. Sai dai nesa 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 haka suke.
To kin ce ai mutanen wannan gari inda aka wa'incan tsohuwa ta rasu da babar shi wancan yaro. Kin ce wannan sai ya kasance ana ta barin gari kuma. Ina to aka koma?
Ana ta barin gari, ana ta tashi, wasu suna dawowa nan, na ce maka local government ɗin mu Keta. Wasu suna ta dawowa Keta, kai wasu ma dai har yanzu ba su dawo garin nan ba.
Sanadiyar wannan.
Sanadiyar wannan, wani ɗan abin da kake da shi ka siyar kai kuɗin mota ka tafi. Dan dai ka san tashi bala'i ne gun magidanci.
Haka.
Tashi da kake ganin tashi masifa ne wurin magidanci, saboda inda za ka ɓulla baka da abinci, wani baka san kowa ba, baka san komi ba, ga ka da iyali, ka riga.
Gudun hijira.
Shi yasa wasu nan Katsina dangin mu sai su ta ganin laifin wai an ƙi baro Zamfara. To wani gida ya riga ya riƙe shi, ba shi da yanda zai yi in yayi tashin nan kafin ya samu abinci da inda zai noma da abin da zai yi komi. Shi yasa ake ganin an nace, an nace, an ƙi tashi. Ai tashi masifa ne.
Tashin wani lokacin mutum zai je ya rasa yadda zai yi.
Ya rasa yadda zai yi ya ci abinci. Duk ba ga su nan muna ganin su ba, wasu 'yan gudun hijira, sai ka ga mace tsaleliyar mace kan titi, wata tana ta bara, wata tana ta abubuwa, ga su nan. To duk sanadiyya tashin ne. Wallahi duk sanadiyya tashi, ai tashi masifa ne.
To amma daga lokacin ku a eriyan ku, tunda wancan ƙauye su sun bar gari, ku kuma garin ku kuna zaune lafiya, tunda ai ku nan
Ina muka ga lafiya ba shine na ce maka mun fita muna ta kallo ba. Ashe layi za a biyo.
Za a zo garin naku kuma?
Ashe layi za a biyo.
Subhanallah.
Lokacin yaran wani babban kacalla ne da yake can wajen Birnin Gwari.
To.
Lokacin su ne suke shigowa, su shigar su ma daban yake.
Shigar su.
Shigar su ma daban yake.
Sun kawo ziyara yankin ku.
Wancan garin da suke guduwa akwai kanwar mu can tana aure. Ta zo ta kwana, he na ce, "O, ba mu ganki ba tun jiya, muna ta alhini ba mu ganki ba." Ta ce, "Hmm." Ta ce, "Kin san inda muka aka sa tsani muka shige?" Na ce, "A'a." Ta ce, "Kin san da ɗakunan mu ba kwano, sai dai shigihu." Ta ce, "To tsakanin shigihun nan da kwano na nan muka yi ta shiga da 'ya'ya muka kwanta muka yi shiru. Tsakanin rufin ɗaki da kwano na sama." Ta ce nan suka shiga da su da 'ya'ya.
Aka ɗan sassa su da tsani.
Suka yi shiru.
To shi ma yaro duk kukansa ba zai ba kenan.
Ai ka san Allah, duk baccin yaro lokacin da ka mai haka, ai ya gama bacci.
Kana ɗan dukansa. Shi ma yaro ya ga bala'i, Allah ya kyauta.
To. Ta ce, "Wallahi ba mu zo ba jiya, kin ji inda muka shiga muka kulle, amma yanzu kin ga dai ana ta tashi." Ta ce mijin ma can za ta je ta iske shi. Ni kuma lokacin akwai yadda he ta baro gidan mijinta da yake ba gyara gidan ko ina hanya. Sai ta zo ɗaki na mu kwana tare da ita.
To.
Sai an kawo amarya. A'a, an sa mana abinci muna ta ci. Dama lokacin nan, lokacin da aka yi wannan lokacin ɗan lukuti ne.
Duk inda za ka, hijabin ka yana nan a kunkuru.
Ka ɗaure shi.
Abba. Hijabi na nan na riƙe dama.
Kuna cin abinci.
Muna cin abinci da ita, ta zo da 'ya'ya. Ita kuma wacce take kwana ɗaki na ta zo, an kawo mana amarya, muna cin abinci.
Ok, har ma aure aka yi.
Gidan da muke ƙanin mu yi aure.
To.
Muna cin abinci, he ga antin mu babbar duka ta zo daga gidan mijinta, ta zo da 'yan yara. Ku wuce ku shiga gida, ku wuce ku shiga gida. He na ce, "Anti, ki zo mu ci abinci. Ni fa na ƙoshi, ki zo mu ci abinci." Ke na ƙoshi, ku wuce can cikin gida, ku wuce. A'a. Sai ga yayanmu ya shigo, he wannan wacce take kwana ɗaki na he ta ce, "Wai ka ji yau antinmu ta ce ta bar kwana nan garin, ita dai jikinta duk ya mutu. Yaya za ka bar ni in bi ta?" Ya ce, sai yayanmu ya ce, "To ni ina zan hana ki ki bi ta. Yanzu haka ga mashin uku can, mutum uku uku sun ce ina mai gari, an ce mai gari bai nan. Sun ce to tun da kwa mai gari bai nan, ai gari da matsala." Ham. Tsaya ni in goye ya, tsaya ni in goye ya, habba.
Da gudu
Ai ba magana tsaya a goye ya. Ba takalmi, gudu muke yi ba. Sanda muka fita ashe an bar gari, gari ba kowa sai mu kaɗai.